Kishiya ta da ita mun yi haɗa mun gama, daga nan sai ta aza ruwan zahi suna tafasa, sai ta ce in hito mu ci abinci. Na hito na zaune muna cin abinci, na ci ɗaya na ci biyu, ga na uku sai ji gaba ta aza min tukunyar ruwan zahi saman kai gaba ɗaya. Ni tashi ina ihu ina gudu ina taya makwata, daga sai ta ɗauki icce kuma ta biyun da.
Ta. Jimirin aiki sai Bagza, Bagza Super.
Injin oil, Injin oil,
Bagza Super. Bagza Super. Mai juye karkabar Bagza shine mai mai inganci.
Bagza Super injin oil,
Shi ke wanke cikin inji ya cire datti ya feso shi.
Bagza Super injin oil,
Birni ƙauye in ka duba duk yanzu ana ta yayin shi.
Bagza Super injin oil,
Motoci, babura, keke NAPEP, kowa ma ya gano shi.
Bagza Super injin oil,
Baya sa injina hayaki, an gane irin nagartar shi.
Bagza Super injin oil,
Kuma mayin bai tsinkewa, haka zai tsobe da kaurin shi.
Bagza Super injin oil, sai Bagza, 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 Injin oil, sai Bagza,
Masu motoci, Bagza Super. Keke NAPEP, Bagza Super. Indiyan babur, Bagza Super. Inji na ruwa, injin bayi, inji na nika, Bagza Super. Shi ne mai mai inganci, mai sa laushin inji, mai sa ƙarfin inji, yanayin zafi ko yanayin sanyi, Bagza Super.
injin oil, sai Bagza, injin oil, Sai Bagza,
Ipcon Global Resource, kamfanin da ya kirkiro Bagza.
Bagza Super injin oil,
Zakin mai gwanin sha'awa, ba dai ƙarfi ba gun aiki.
Bagza Super injin oil,
SON ta yaba mana shi, ta tantance shi lashe.
Bagza Super injin oil,
Man kafta shaidi man Bagza, wallahi yana da inganci.
Bagza Super injin oil,
Mai inji dai na kokonto, ka saye shi ka dinga juyanka.
Bagza Super injin oil,
Ga 1 lita da 4 lita, ka saya daidai da karfinka.
Bagza Super injin oil,
25 ma akwai lita, muna da diram diram duka.
Bagza Super injin oil, sai Bagza, injin oil, sai Bagza.
Wanke inji, ƙarfin inji, laushin inji, Baya hayaki. Bagza Super injin oil, Bagza Super injin oil.
Ko shakka babu, masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce kishi kumallon mata. Yayin da wasu kishin nasu yakan zo musu da sauƙi, wasu kuma kishin nasu yakan zo musu da matuƙar zafi, har wani bi akan kiransu da suna cewa masu zafin kishi ne. Wasu kishin kan kai su ga aikata ba daidai ba, kamar yadda wannan baiwar Allah mai suna Luba, wadda asalin ƙaramar hukumar mulkin Gusau ce da ke jihar Zamfara, wadda ta yi aure da masoyinta, an ka ɗauke ta an kai ta a wani yanki daga cikin Abuja. Saɓani ya shiga tsakaninsu da wata abokiyar zamanta, inda ta mata wannan aika-aika, ta ɗauki ruwan zafi ta yi mata wannan abu da kuke gani. Bayan ta mata wannan abu ne kuma ta ga cewa ba ta ƙila mutu ba, ta ɗauko icce ta bi ta tana bugunta. A cikin wannan tattaunawa za ku ga cikakken tattaunawa da wagga baiwar Allah, wadda bayan mun kammala tattaunawa da ita, mun tattauna da ɗaya daga cikin 'yan uwan nan baiwar Allah. Haka kuma mun zanta da shi shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, wanda sun ka shigo dumu-dumu domin ganin cewa sun taimaka ganin an ceto ma wannan baiwar Allah 'yancinta ga ita wancan baiwar Allah wadda ta mata wannan aika-aikar. Haka zalika ganin cewa dole mu bibiyi wannan matsaloli ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsala a cikin al'ummarmu. Kwana biyu da yin wannan aika-aika, mun ƙara komawa a ofishin kare haƙƙin bil'adama da ke Gusau, jihar Zamfara, domin ji daga shi shugaban wannan hukuma da ke Gusau domin irin matakan da sun ka ɗauka da kuma halin da ake ciki, ganin cewa duniya ta zura ma wannan kes idanu domin ganin cewa wani hali ake ciki. Ga dai cikakkiyar tattaunawa da muka da wannan baiwar Allah, mun ƙara dawo muku da ita da mijinta da kuma shi shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, Jihar Zamfara akan ci gaban da aka samu. Ga dai cikakken tattaunawa.
Malama, me sunanki?
Loba.
Ga ki mun ga jikinki duk da wani abu. Menene ya faru?
Kishiya ta da ita mun yi haɗa mun gama, daga nan sai ta aza ruwan zahi suna tafasa, sai ta ce in hito mu ci abinci. Na hito na zaune muna cin abinci, na ci ɗaya, na ci biyu, ga na uku sai ji gaba ta aza min tukunyar ruwan zahi saman kai gaba ɗaya. Ni tashi ina ihu, ina gudu, ina taya makwata, daga sai ta ɗauki icce kuma ta biyun da gudu. Shi an muhari.
Tun yaushe ta maki wannan abu?
Tun ran Juma'a.
Juma'a, Asabar, yau Lahadi.
Eh.
Kenan yau kwana 3 da yi ne.
Eh.
To bayan ina shi mai ɗakin ku yake?
Shi mijin mu ya zo ya ce ni ita don mu wace mu bar gida saboda wani zai kashe wani.
Yanzu shi kenan ita ma ta bar gidan?
Eh, ita ma ta bar gidan.
To shi ya kai ki asibiti haka ko kuma wa kai ki?
Can garin ya kai ni asibiti.
To da ya kai ki asibiti sai me ya kasance?
Da ya kai ni asibiti sai an ka sa min, an ka wanke, an ka min allura, sai an ka sa min bandeji.
Shi ya ke asalin ina ce?
Ni asalin Gusau.
Ina kin kai aure?
Abuja.
Kaduna ko Abuja?
Abuja.
Abuja?
Eh.
To shi can wani aiki ya kai ko aikin ƙarfi ya kai?
Bai aikin komai sai da kaji.
Kaji ya ka saya?
Eh.
To shi ya kawo ki a nan Gusau wurin iyayenki ko kuma ya?
A'a, to da mun ka baro asibiti ya sa ni cikin mota ya kawo ni bakin Ako, sai ya tare min mota, sai na shiga motar Zuba, sai ya ce min wai ga 3,000 ina ta gida in yi magani.
To kina cikin wanga yanayi ya an kai kinka kawo kanki a cikin garin Gusau?
Haka na kawo kaina da hijabi ga jikina ga goyo.
Ina ɗan ɗan naki?
Ina can gidanmu.
Ɗan ɗan naki shekara ta nawa?
Shekara 1 da wata 7.
An yaye shi kenan ne?
A'a, mun taho jiya ƙaunar innan mu ta yaye ta.
To ko akwai wani mataki da su iyayenki sun kai ne ɗauka ga ita wadda ta maki wanga wannan aika-aika?
Sun yi ne ɗaukar mataki don dai ba ta kusa gare mu.
To ya abun da ya shahi shi can gare shi?
Shi can gare shi bai yi ne ɗaukar mataki ba, da ce dan da ita dai kowa a gidansu. Bakin haka nan ɗaya ce.
To me kin ka mata ta maki haka?
Bakin dai muna kokowa ni da ita.
A'a, asali me ya kawo magana kokowar?
Asali yara. Ita tana da yara biyu, ni ina da yaro guda. To sai yaron ta guda ya bigi yarinya ta, ita ko yarinya ta sai ta bigi yaron ta guda. To sai babbar ɗiyarta sai ta je ta tashi ta bigi ta ɗiya. Sai ni ce da kika haka nan, ita dan bata da mai shiga mata kika cewa a yi haka nan, wanga ya bigi wanga nan. Sai ni ce ai gashi an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku. Do ko da yaushe aka baki hanawa? Sai ta ce i daga yanzu idan ta yarinya ta bigi yarinya ta goye. Ita ta ce babbar ɗiyarta ta tsinke ta yarinya mari. Ni ko sun ce to idan an yi haka ni ko zan marin taki ɗiya. To daga ce haka nan a ya bige ta. Sai ta ce ai komai kai da Bahaushe bai da kunya, bai da mutunci, bai da hillanci. Ai ko can tana jira da ni. Ni ko sun ce to tun kina jira da ni da ke ya muna haɗa ba ɗaya biyu, to sai ki to ni da ke idan mun ka goga jiki mun ka yi dambe don mai ɗaukar girma ya ɗauka. Sai ta ce min to in taho in shiryo. Na shigo ɗaki na in sa wando in hita, sai ta isko na har kulkin ƙofar ɗaki na da icce ga hannu. Nan sarakuwan mu, uwar mai gida mu, sai tana riƙe tana kina Amina bari ba a yi haka. Sai ta ce ai ta har gwamnati ma gidan gayo duk mai mutuwa ya mutu, ko can tana da takaici na. Daga nan nan wasu mutane maƙotan mu suna nan. Sai sun ka zo sun ka cece mu, sai sun ka mana nasiha, sun ka ce mun bari, mun bari, mun ka ce to shikenan mun bari. Wannan ai ya riga ya faru kuma ya wuce. Daga nan kusan sallar mangariba. Daga nan ina zaune muna cin abinci. Na ci ɗaya, na ci biyu, na uku na ta in kai baka. Sai ɗayan ta tashi tsaye na da ta ɗauka wani abu, sai ni ina zaune ban tashi ba. Daga nan sai ta cinjimi tukunya inda murhu gaba ɗaya sai ta kihe min tukunya ga kai. Na tashi da jikun ina daga jiran na ɗeba zai na yi jiwa ina gudu zan na anguwa a cece ni. Daga nan sai ta ɗauki icce ta biyun da gudu. Ta ce tun da ban mutu ba sai ta ƙarasar da ni. Wannan ya wuce. Yau da sahe, ran Asabar da sahe, mai gidanmu ya gaya ma yaya ne can. To yaya ne ya kira mu ya mata nasiha wa an bani waya yana min magana. To sai ta ce ai ta ji na ce ma yayan mai gida na wai ni sai na yi ajalinta. To daga sai ta kuma ta ɗauko icce ta zo ƙofar ɗaki na, ta kuma ta buga min icce ga kai haka. Sai ni kuma na shiga cikin ɗaki, sai na kira mai gida mun ce ta ga ta kuma ta ɗauki icce ta buga min.
Daga nan sai ya taho da gudu ya anshi icce daga hannunta. Tana gudu, tana gudu, bai cin mata ba, sai da ya cin mata ya riƙe ta. Ya ce, "Misa kika buga mata icce tunda an yi jiya? Za ki buga mata icce yau ga kai?" Ta ce, "Ai tunda ban mutu ba sai ta ƙi da ƙarasar da ni."
Bayan ta maki wannan abun kuma ta sa ice?
Bacin ta sami wuta da ran Juma'a da daddare, wayewa Asabar da sahe ta ɗauko icce ta biyo ni ɗaki ta buga min icce.
Lokacin kina cikin wannan yanayin?
Lokacin ina cikin wuta kwance da hijabi, ina cikin ɗaki kwance, kuma sannan shi mai gidan mu nan bai hita ba. Da ta buga min ita sai ni kururuwa, sai ni ce ya zo ya cece ni. Daga nan sai ya zo ya isko ta da icce dumu dumu ga hannunta. Daga nan sai ya anshe, tana gudu yana gudu. Daga nan ya kai ya kawo mota, sai ce to daga zuwa da ita kowane ya gidansu. Saboda yana gudun babbe nan da rana, ni ina cikin ɗaki kwance, ta zo ta iya ƙarasa ni. Ka ji an kai.
To ga ku yanzu a ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke nan Gusau, jihar Zamfara, me kuke so ta shi maku? Ga ku a wannan ofishi yanzu, me kun ka zo yi?
Ni na zo ne a yi ƙararta.
Ok, kuna so
a taimake ni.
Me a sunanki?
Sunana Hauwa Aliyu.
Ya kuke da wannan yarinyar?
Da mamarta da ni uwa ɗaya uba ɗaya.
Kenan ke ƙaunar mamarta ce?
Eh.
Kun ga abin da an kama wannan baiwar Allah.
Ta iske ni jiya ƙarfe 11 na dare daga Abuja, mijinta ya turo ta, ya ce ta je ta nemi magani sai ta warke ta dawo.
Ganin cewa nan wurin ya zo wurinku ya aure ta.
Eh.
Da ya turo muku ita.
Eh.
Shin ya zo shi ya zo ya kawo ta ko ku turo ta yi?
A ya dai turo ta ne da goyonta.
To da wacce irin kalar ɗawainiya ya turo ta?
Babu komai sai kuɗin mota da ya bata 3,000.
Daga Abuja zuwa naira 3,000?
Eh, hakan ya baka ta da shi.
To dama shi bai da ƙarfi ne ko kuma ku kun yi shi ƙarfi?
Ɗan kasuwa ne, saboda yana sana'a kasuwancin kaji ya kai.
Ok, to masha Allah. To ya kun ka ji da ya muku haka?
Ba mu ji daɗi ba. Dan duk uwar da za ta iske yarta haka ba za ta ji daɗi ba.
To da kun ka zo nan wurin wannan hukuma, me kuke so a muku?
Mun ga hukuma mai kare haƙƙin ɗan adam ce, kuma tana ɗawainiya da mutane, shi yasa kawai ni ce to mu zo nan ta taimaka mata, ta tallafa mata, ta shiga cikin al'amarin.
Masha Allah, muna godiya. A masu kallon mu, halin yanzu muna tare da shugaban wannan ƙungiya ta Human Rights Defenders and Advocacy Center. Da farko za mu so ka fara gabatar mana cikakken sunanka.
Assalamu alaikum. Na farko sunana dai Kwamar Salisu Umar, wanda an kai sani dan Sula Master Yau, Coordinator Human Rights Defenders Zamfara State, shugaban ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
A ga gaba Allah da muka ga amma dan kanan kashi ta kawo koki a wannan wuri. Ya kun ka ga abun?
To wannan aiki gaskiya ba ƙaramin aiki ba ne. Wannan yunkurin kisa ne, kanin kisa. Kusan da ta samu sa'a ta dai ina ganin so ta yi ta kashe ta. Kuma abun bai yi daidai ba, kana bai dace ba. Duk da kasancewa abun ya faru ne a ainihin garin Abuja, ba a jihar Zamfara ba, kuma insha Allah za mu yi tattaki daga Zamfara zuwa Abuja insha Allah don ɗaukan matakin da ya dace na shari'a.
Irin waɗannan abubuwa, ko ana kawo muku irin waɗannan abubuwa masu tada hankali irin haka?
Ba su da iyaka a gaban wannan ofis. Sai dai abin da zan ce mutanen jihar Zamfara ya kamata su kalla kuma su kalla. Dukkan abubuwan da muka yi na alherai ne muke yi, ba na sharri ba, kuma sun yawa. Yau duk wanda ke abun alheri yana iya yin wanda ba na alherin ba, don ɗan adam, yan adam muke. Sadda an ka samu akasin haka ya kamata a yi muna uzuri, sadda an ga kasancewa kuma ya kamata a yaba a gode.
Yanzu ita wannan baiwa Allah, wani ya kunka da ji shi kai ne mijin, ganin cewa ba shi ya ɗauko ta ba ya kawo ta a garin Gusau, ganin cewa na ya aure ta?
Wannan sai mu ɗauki cewa bai da hankali, kamar yana taɓin hankali. Duk wanda mata na biyu za su yi haka har ya ɗauko wata ya kawo haushiwa, ya zai iya ganewa tana kawo Zamfara da rayuwarta? Abin tabbaci kana bai haɗa ta da kowa ba. Kuma ina ganin shi kai ne ya kamata ya fuskanci hukunci saboda akwai sakaci. Ko da ba mu kama shi laihin aikata abun ba, akwai laihi na sakaci, za mu kama shi laihin sakaci. Kuma insha Allah gobe goben nan za mu yi kwamiti mu tashi tun daga nan Zamfara har zuwa Abuja, kasancewa jurisdiction hurumin abun inda ya faru Abuja ne, don ɗaukar matakin da ya dace na shari'a tare da 'yan sanda, a kai ta asibiti, kana mu ci gaba da kula, a ci gaba da bincike har ya zuwa kotu, har ya zuwa neman diyyat hakkin wannan baiwar Allah, saboda ko ta warke yau Jikinta ba zai koma daidai ba, fata ta ba za ta koma daidai ba. Kaga an nakasa ta. Saboda ka dole ne mu nemi mata diya in Allah yarda. Kana muna kira ga ainihin masu kuɗin jihar Zamfara da ainihin ta kanta gwamnatin jihar Zamfara kan cokam, wannan hakki ya rataya akan mutane, ba akan mu kaɗai ba, akan masu kuɗi, akan gwamnatota. Ya kamata su kula, su shigo, su ƙara ba mu gudunmuwa da ƙarfin gwiwa da kuma yabawa, tuta yabo da lambar girma a jihar Zamfara, don mu ci gaba da bibiyar kadin haƙoƙan marasa galihu a jihar Zamfara, wanda yake dama muna nan muna yi, da an sani da ba a sani ba, da an kula da ba a kula, muna nan muna yi. Dama ba mu jiran a kula, amma muna buƙata a kula. Duk wanda ya abun ayaba yana son ayaba, duk wanda ya abun a kula yana da buƙata a kula. Duk gwamnatocin da sun ka shuɗe, babu wata gwamnati taɓa kula da abin da muka yi. To muna kira ga wannan gwamnati ta zo ta kula ta gani, don abun alheri suka kai 100 ba a ce kala ba, amma in abu ne mara kyau kai kowa zai ca. To wannan aiki na alheri ne muka yi. Muna neman goyon bayan jama'ar Zamfara da gwamnatin jihar Zamfara da masu kuɗin jihar Zamfara, kai har talakawan jihar Zamfara. Duk da goyon bayan talakawa yana nan muna samun koyaushe. Wannan hakkin ta mun shirya na yin Allah yadda.
Masha Allah.
Daga wani gari?
Daga Lubai.
Daga Lube.
Daga Lubai. Cikin gari Abuja.
Kai ne mijin waye?
Ni ne mijin Luba.
Dawa kuma?
Da Amina.
Me ya faru?
Sun yi fada da junansu. Ita Amina ta zuba ma Luba ruwan zafi a jiki. Ta zuba mata ruwan zafi a jiki, ta ƙone. Daga nan ta yi gudu ta tafi gidansu. Ni na ce ita kuma Luba ita ma ta zo gidansu, saboda ban san abun da zai zubi baya ba. Da na ɗauke ta na kai ta, an wanke mata, an mata allura, ya ta je na sa ta a moto ta wuce. Da ta iso kuma na ji isowanta. He yayan ta ce laifin da na yi, me yasa ba mu zo tare da ita ba. Ni kuma yanayin lokacin abun da ke tare da ni ba zai kawo mu mu biyu ba. Shi yasa abun da na hannuna na ɗauki na bata. Ya ce to gaskiya na yi kuskure. Na ce lallai na san na yi kuskure akan wannan lamarin.
To yanzu wani mataki ka ɗauka a lokacin da ka ga wannan abu ya faru, ita kuma aka turo ta zuwa gida?
Matakin da na ɗauka, dama na so in zo in gani jikin wannan yadda yake. Daga nan dole ne ma in koma in ce in je can gidansu in shaida ma iyayensu, in ɗauki hoton ciwon da ta mata, in je in nuna musu ga abun da fa yarinyanku kashin kai ta so ta yi. Duk wanda ya zuba ma ruwa ai kashin kai yake so ya kashe ka. To ga abun da yake, domin idan sun kira ni fa ku zan kira, ko ba gaskiya ba?
Ga alama wannan matsalar ba tun yau ta fara ba.
Eh?
Kai wani ga alama wannan matsalar ba tun yau ta fara ba. Kai a matsayinka na mai ɗakin su, ko in ce mai gidansu, wani ƙoƙari kai na ganin cewa ka tsayar da abu ko irin haka kayan ta faru?
Ka san yanayin kana da mata biyu, dole a samu saɓani kowanne lokaci. Ni dai kullum nike gaya musu ba na son in je kada su fara, ko ina gida ko ba na gida, ba na son in ji wasu fitintinu yake tashi. Idan sun fara magana in ce musu kul, ba na so, sai su zauna su. Wani lokacin suna surutu, in sun ji ni ina dawowa shiru suke yi, wani abun ma ba su abin. Na ce idan ɗaya ma wani laifi, ya kamata ni za su zo su kira ni su same ni, ga abun da yar uwa na fa ta yi, amma kada in zo in ansa mata, ka zo mu yi faɗa, a zo a ce ba ni da gaskiya. Na ce to me yasa ba kwa zo kuna same ni kuna gaya min wani abu, he ba na gida ne ku ce za ku abu wannan? Idan an yi kashin kai fa waye da wahala? Ni ne da wahala, inda ni ne mijinsu.
To yanzu ko a shirye kake ka kai hukuma ya zuwa gidansu ita wannan mata da ta yi wannan ta'adi, ka kuma a kuma miƙa ta zuwa ga hukuma?
Eh to ai ko da haka ni na niyan in shaida ma ubaninta, dole ma in dai hukumar ne ya kama, ai dole a je a kama su, ko ba gaskiya ba? Dole a kai a kama, in za a kama ta ne a kama ta, kuma abin da ubanin sun ce shi za a yi.
Yanzu ita wannan matar ta wacce da ta yi wanka aika aika tana ina?
Wa wanda ta zuba mata ruwan zafi?
Eh.
Ta je gidansu.
Ok, kai na ce ta tahi ko kuma dai ita ta gana ma ta tsere ta tahi?
Tun da sun faɗa na ce kowa ya wase su tafi.
An yi wannan tashin hankali.
Na.
Wannan mata mai suna Luba ta samu rauni ƙwarai da gaske.
Sosai.
Sannan a matsayinka na mijinta, ka san inda ka auro ta, ka kai ta kuma wata ƙasa ta daban.
Na. Na.
A kaga adalci ne ka saki wannan baiwa Allah haka cikin wannan yanayi, Na rashin lafiya kuma ka bata kuɗin da ba su taka kara suka karya ba. To me yasa haka?
Gaskiya ba adalci ba ne. Abin da ya sa na ce ba adalci ba ne, saboda yanayin ba ni da kuɗin ne tare da ni lokacin, ko ba gaskiya ba? Da ina da kuɗi ko dubu nawa na bata, ai ni ma na fi so abun da zai kawo ta isa ta, ni ma in ji isan ta lafiya. Ni ban sake ta ba, wanda na sake su.
Ma'ana me yasa kace ta sako ta?
Na zo na sa ta a mota.
To kana ganin wannan kuɗin da ka bata naira nawa dai ka bata?
Da na je na mata magani, na ce kina da kuɗi? Ta ce eh, ga ta da kuɗi. Na ce na cire, ina da 5,000 tare da ni. Ni na cire 3,000, na ce ga shi ki haɗa ki kara ki je. Abun da ke Eh?
Kawo kana? Me kuma a bai su zuwan kana?
Dan son kanka ka zo nan ne ko kuma dai Gaito ka an ka yi?
A yau. Eh, sun ce suna so su gani, kuma ko ba su ce suna so su gani ba, hujja ne dole. Dama na ce mata zan zo, zan zo ni ma in gani yanayin jikinta.
A wurin da wannan Abun ya faru, akwai dattawa da masu anguwanni a inda kuke zaune da ma hukumomin tsaro.
gaya maka.
Ko ka kai rahoto zuwa ga abun da ya dace, wurin da ya dace inda wannan abun ya faru?
Wurin hukuma?
Eh, wurin hukuma.
Ban kai wani magana wurin hukuma.
Wurin iyayen wadda ta yi waɗannan ta'adi fa, ko kuma?
Na shaida masa, na kira tun da daddaren da abun ya faru, na buga ma baban ɗin, ban kama, an ce wayan shi ya ɓace. Na kira yayanta, na ce kaji kaji abun da ya faru, kanuwanka ta zuba ma wannan ruwan zafi, ka gani ta sake ɗauki icce ta tasa mata da shi. Ban san abun da fa zai zo bi baya ba. Shi yasa na ce kowa ya koma gida, ni ba na sake su ba ne, amma zan zo in same su, duk za mu yi zama da su, saboda wanda ya zuba ma ruwan zafi baka san yanayin yadda abun zai kasance ba.
To yanzu me, yanzu ga ka ka zo a wurin hukumar da ta sha alwashin tabbatar da ta kwato ma wannan baiwan Allah haƙƙinta. A shirye kake ka ba su haɗin kai da goyon baya?
Na
Su wannan hukuma domin a samu nasara.
Samun ma ita wannan baiwa Allah incin kanta. Samun mata inci.
A je a kama wancan kenan a zo da ita koya.
Eh, a kwato mata haƙƙinta.
To kowane da hanya.
Ai dole a kwashe mata hakkinta.
Ka yarda da wannan, kuma za ka ba su wannan hukumar goyon baya na ganin cewa an bi duk inda za a bi a shiga domin a kwato mata haƙƙinta?
Eh, to ai ko da sun tambaye ni ɗazu, na ce ina da iyaye, dole sai na kira su in ce musu ga ban san haka abun yake ba, kuma dole in kira ga su ha na zo, ga abun da ya faru, ga abun da ya faru.
Matsayinka na mijinta.
Kaga dole in shaida musu. Kaga yanzu in na ce eh, na wuce gona da iri, ko ba gaskiya
Amma ka san hukuncin mutumin da ya ƙoƙarin kashe wani? Wannan fa ta yi yunkurin kisa ne fa.
Sosai kuwa.
Yawwa, to duk mutumin da ya ƙoƙarin kisa, ko da ɗan uwanka ne, zaka iya ɓoye gaskiya domin ka abun nan ɗin shi?
A'a, ba magana ɓoye. Ai ni ko a wurin na gaya ba ta da
A ka ce zaka ɗauki ka nemi izini ga mahaifa.
Eh, to a'a, in ban kira su na ce ga abun da ke tafiya ba, kaga ai daga nan in ce kawai haka ban gaya musu ba, kaga ni ma ai ba abu ba, ko ba gaskiya ba?
Ita ba ka ganin halin da take ciki?
Na ga halin da take ciki tsakani da
To yanzu wani gudunmuwa zaka bayar na ganin cewa an samar mata haƙƙinta a irin wannan hali da ta shiga, a matsayinka na mijinta?
Gudunmawa kamar na magani ko?
Banda magani, da haƙƙinta, domin wannan lamari da ya faru a cikin gidanka ya faru, kuma ya daɗe yana faruwa, a baka yi yunkurin ɗaukar mataki Eh, amma suna sa
Ba su taɓa yi dambe ba su taɓa yi duka da juna ba. Sai dai sa in sa, kuma da na zo na musu magana shiru suke yi.
Baka taɓa ɗaukar wani mataki ba na ganin cewa hakan za ta iya faruwa a gaba, bari ka raba musu gurin zama hakan nan?
A'a, ban raba musu wuri.
Baka yi wannan tunanin ba?
A'a, ban yi tunani.
Hakan ta faru. So yanzu me kake so a yi?
Gaskiya. To.
Me kake so?
Na
Me kake so yanzu hukumomi su shigo a cikin lamarin domin a samu sassabci, ita ɓangaren ta a yi mata adalci a matsayinka na ainihin mijinta, kai ma ɓangaren ka a yi maka adalci da ita waccan da ta yi wannan aika-aika?
Eh, abin da nike so, dole ita ma wanda an abunta nan, dole a kwashe mata hakkinta, ko ba gaskiya ba? Dole wanda ya zalunce ka dole ka abu. Shi yasa na ce dole a je ma, in ma ubanin ne za su abi, a san hukuncin da za a yi a kansu.
Yanzu bayan da abun ya faru, bayan da wannan abun ya faru, ita wannan matan ka ce, ka samu magana da ita waccan matan wadda ta yi wannan ta'adin?
Eh, na yi magana da ita.
To ko me?
Na kira ta a waya, na ce kin kai gida? Ta ce eh. Na ce to ki ba yayan ki waya. Ta ce ita fa ba ta tare da shi. Sai na ce to, sai na kira yayan ɗin, na ce kaga kanuwan ki ta zo? Ce na ce ta bi wajen ka? Ta ce bata bi wajen ba. Na ce to sai na zo, abun da ya bi baya zan zo hai gida, amma zan zo nan ke in gani ga wanda aka mishi rauni, ai dole in zo in gani yanayin shi.
To yanzu ta san matakin da ake ciki?
Na bata sani ba.
Ta wacce wadda ta yi wannan
Yanzu idan hukuma tana son ta ainihin gayyato ita wannan mata, matar taka, shirye kake ka ba su dama domin a je a gayyato ta, a zo da ita domin a yi bincike, a ga abin da ya dace, mai haƙƙi a bashi haƙƙin shi?
Yana da kyau mana, ai dole yana da kyau a je ita ma a biya mata haƙƙinta, dole yana da kyau. Kuma shi yasa na ce dole ne ma in na koma in je har gidan in shaida musu ga abin da yarinyan ku ta yi. Kaga ga raunin da ta mata bayan faɗa na baki ya wuce duke-duke, an zuba ruwan zafi, ai kashin kai abin yake so ya zo. Wanda ya ma haka wata rana ko uka ne zai iya huda maka.
Matan nan da ka sako ta zo, ta zo ne babu ko wadataccen kuɗin da za ta iya sayan magani domin su kula da kansu. Yanzu da ka zo, wani shiri ka yi domin ka ga cewa lalle an samu mata lahiya ga jikinta?
Eh to, na zo in ji yanayin yadda abun ya kasance duka, ko ba gaskiya ba? Yanzu in na ce eh ni na yi wani shiri, abun da bai kai ko ina ba, kaga na yi karya.
Yanzu a nan a hukumance kake, a shirye hukuma take kai ta riƙe ka.
Gaskiya.
Kuma a kawo ita wannan mata.
Haka ne.
Wani shiri kai akan wannan?
To ni dai Na'am.
Za a iya riƙe ka ka kawo ita wannan mata domin matar ka ce.
Matata ne.
Dan yanzu babu.
Gaskiya.
Masu kallon mu, barkan mu da haka. A halin yanzu muna tare da shugaban wannan ƙungiya ta Human Rights Defenders and Advocacy Center reshen ta da ke Gusau, jihar Zamfara, wanda za mu tattauna da shugaban wannan ƙungiya, wato Kwamar Salisu Umar Janyau, wanda za mu tattauna da shi akan wata baiwa Allah wadda a makon da ya wuce, ko in ce a cikin wannan makon da muke, an kawo ofishinsu a kan wata abokiyar zamanta ta ƙone ta da ruwan zahi, kusan ta mata kanan kisa, ganin bata mutu ba, kuma ta ɗauko a icce ta bi ta da bugu, wanda an yi abu ne a Abuja, kuma kasancewa ta asalin garin Gusau ce, an ka turo ta a garin Gusau. Mun san cewa har mijinta ya zo a nan wuri, yan uwanta sun zo domin kawo wannan koke. Al'ummar duniya sun zura mu wannan aika-aika da an kai idanu, wanda har suna so su ji wani yanayi ake ciki, wani ƙoƙari ita human right din da aka kawo, kasancewar ita ba ta da gata, ta zo a human right domin ta yi gata. Za mu so mu ji suwa yanzu kusan mako ɗaya da yin wannan abu, wani yunkuri hukuma kuma ta yi domin ganin cewa ta ceto ta kuma ta kwato mata 'yancinta, kamar da sunan koyon nuna, kuma sun ka zo domin a taimake su.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai sunana Comrade Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani dan Sula Master yau, kuma ni ne coordinator na Human Rights Defender Zamfara State, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai zaman kanta ta jihar Zamfara, ta ƙasa reshen jihar Zamfara. So na farko dai ina son in ƙara godiya ta ga mutanen duniya ga baki ɗaya, ban ce mutanen Najeriya ba, saboda ban taɓa sani ba ko in gane cewa duniya tana kallon aikin da muka yi sai yanzu, bisa ƙarƙashin jagorancin Mai Bread TV, wanda yake ƙoƙarin yaɗa wannan aikace-aikace namu, wanda muke godiya gare shi. Wannan ƙungiya ce mai zaman kanta wadda ba ta ƙarƙashin kowace gwamnati, kana babu wani mutumin da ka bata support, ma'ana gudunmuwa na gudanar da aiki. Mu ne muke ta ƙoƙari ƙashin kanmu, kasancewa dukkanmu 'yan kasuwa ne, wasu ma'aikatan gwamnati ne. Kana cikin jihar Zamfara tana da ofisosa sauran ƙananan hukumomi. Kowane ofis na muna ɗauke da mutum 36, muna gudanar da aiki a cikin jihar Zamfara. Wannan aiki na ita wannan ɓoye Allah, mun mijinta ya zo, mun je mun samu wakilan National Human Rights Commission da ke jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abdullahi Bubu Mai Goro, wanda yake akwai alaƙa cikakka tsakaninmu da shi ta mutunta juna da ta aiki, wanda kowa na iya ba wani agaji. Kasa al'adar mu ce aiki ya zo, to muna neman abokan taimako. Ya rubuce-rubuce kuma ya sanar da wakilansu da suke Abuja, kuma an tashi da wannan yaro da shi mijin nata da 'yan uwanta zuwa Abuja. Kuma isassu Abuja ke da wuya, akwai wakilin Human Rights Network for Justice da kuma wakilanmu, mun sa an kama ita wannan mata, an kai ta gaban 'yan sanda. Ana zuwa wurin ta yi pretending ta hwaɗi, ta some cewa ta mutu, cewa ba ta da lahiya, tana ɗauke da ciwon jini, hawan jini da ciwon suga.
Da sauran ciwota daban-daban, sai da hankalin kowa tashi an ka kwashe ta zuwa asibiti. Akwai hotonta ma a kan gadon asibiti lokacin da ana gabatar da wannan binciken lahiyarta. Bayan haka sun kira ni sun haɗa min cewa ga halin da ake ciki, case yana son ya lalace. Na ce ba zai lalace ba. Na kira wakilanmu na human rights da wakilin National Human Rights Commission da kuma shi ainihin wakilin Human Rights Network for Justice, kuma mun yi maganganu, kuma na saka musu pressure sosai, kuma sun sake ɗaukar wani mataki na daban na tabbatar da ganin an tabbatar da adalci. Har an ɗauke ta daga asibiti an sa ya koma da ita wurin 'yan sanda kwana guda. Ranar Juma'an nan ta shekaran jiya, ta jiya kenan, an ka ɗauke ta zuwa kotu, kuma ta ƙi magana cikin kotun, ba ta ce komi ba, wai ba ta da lahiya, ba ta san inda take ba. Alkali ya sake mai da ita wurin asibiti don me a sake neman lahiyarta, a sake dawowa da ita kotu don ta ɗanɗani abin da ta aikata. Kuma ina tabbata muku muna bibiye da matsalar, kasancewa duk matsalar ta shahi al'umma matsalar mu ce, bakin rayuwar mu muke wannan tahiya, don mun sani Allah Subhanahu wataala na cewa ya ayyuhal lazina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasula. Allah ya ce muna ya ku masu imani, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon shi. Ya ce fa in tanaza'tum min shay'in faruddu ila Allahi wa rasulihi. Idan kuna jaya kan wasu al'amura, ku mai da al'amarinku ga Allah da manzonai. Zalika hairun, wannan shi ya zama muku alheri, wa ahsanu tawila, idan dai manufarku in kun mutu ku samu ƙarshen ƙwarai, ko kuma kafin ku mutu kuna raye ku yi ƙarshe mai kyau. Kuma mun sani dukkan mutumin da ya ce zai yi, mun san zai iya. La yukallifu Allah nafsan illa wus'aha. Allah bai kallafa ma dan adam abin da bai iyawa ya ce shi. Muna gode ma Allah da ya mu musulmi. Ko mun sani dukkan mutumin da Allah ya ba jagoranci, wani mutum ya zo kawo korafi gaba nai, suna wannan mutum alkali. Ba wai mai shari'a gaban kotu ba kawai alkali, da ɗan sanda gaban kotu ta DPO ko DCO, da ɗan civil defense, da ɗan hisba, da ɗan human right, da miji da mata ne, da kishiya uwar gida da kishiyoyinta, da wa da ƙanne ne, dukkan su shugabanni ne kuma masu kiwo ne, kuma sai Allah ya tambaye su abin da ya ba su kiwo. Saboda Allah Subhanahu wataala yana faɗa mu wa'annan mutane, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun kafirun zalimun. Duk mutumin da ya karkata ya sa son rai ko son zuciya wajen jagoranci, ya tabbata kahiri, ya tabbata azzalumi, ya tabbata fasiki. Ban ga amfanin muna musulmi ba mu yi aikin da ba daidai ba, mu sa son rai ko son zuciya, bayan mun san za mu mutu. Kuma bayan mun mutu nan akwai sada za a tada mu, a sa mu yi sahu, mala'iku aljanu su zagaye mu, mala'iku su zagaye aljanu. Wannan ranar da kowa zai je da halin shi, Allah Subhanahu wa ta'ala zai kira ya ce ya ma'asharal jinni wal ins in istada'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultanin mubin. Shin ya jama'a aljanu da mutane, akwai wani mai ƙarfi ko iko ko dubara wanda zai shiga cikin sararin duhun sama ya ɓoye? Allah ce fanfuzu, ku je ku ɓoye. Ba wanda zai iya shiga wani ya ɓoye sai wanda ya zo da hujjoji da ayyuka kyakkyawu, mala'iku su raka shi har aljanna. Wannan aiki muna yi tsakaninmu da Allah, kana ba mu sa kwaɗai ba ko tunani ko bibiya wasu mutane don a ba mu tallafi don mu yi aiki. Mun sani Allah zai kawo mana agaji, zai kawo mana ɗauki, kuma in dai don al'umma muka yi. Godiyar da muka yi ma Allah guda ce wadda muke fara yi, da ya ba mu hikimomi na aiki kuma ya ba mu al'umma. Ko ba mu da ko sisin kwabo, jama'ar da Allah ya ba mu wannan ofis, alhamdulillah. Babu ranar da ba mu hitowa ofis, akallan akallan in saurari mutum 60 ko 50 kullum. Ni na ganin wannan mafita ce, ko da ba mu da kokobo, alhamdulillah Allah ya taimake mu. Yadda mutane ke zuwa da kuka da hawaye mu share, muna roƙon Allah ya share namu hakan.
A ganin cewa shi kan shi mijin matan wannan haɗa har an ka cutar da wannan, a shi kan shi kamar lokacin da kun ka gaito shi a wannan ofisin, an nuna irin akwai wani zargi da aka mai na sakaci, ko akwai wani mataki da shi kan shi kun ka ɗauka mai domin ganin cewa shi kan shi abin da bai dace ba?
Mijin mata mun ɗauki mataki na ɗan ladabtawa ba mai tsanani ba, saboda akwai laihin da za ka yi a ma horo mai tsani, akwai laihin da aka yi ma horo wanda ba mai tsani ba. Saboda ita su abu ana shi kan dokoki, komai ana shiga tsarin constitution, tsarin doka ta ƙasa, ko kuma in ce shari'a.
Duk abin da za mu yi, ba mu son a sauka kan constitution ko tsarin shari'a. So shi yasa duk laihin da mutum za a duba gehen constitution, menene abin da ya kamata a ce a yi mai, kada a wuce. Saboda ka mun ɗauki mataki kai ne na tsarewa da kuma ladabtarwa, kana kuma ya gamsu kuma ya yi apology ba takardar ban haƙuri, kuma insha Allahu yana nan shi ma ana ci gaba da kula da abin da ya kamata a ce a yi tsakani da Allah. Kada a wuce wuri a yi mai hukuncin da ya wuce abin da ya yi. Ba mu son kowane mutum a yi mai hukuncin da ya wuce abin da ya yi.
A wani kira za ka yi ga sauran mata masu irin hali na wannan baiwar Allah, musamman ganin cewa yanzu kusan ta yi da ta sana abin da ta aikata?
So wannan bakin kishi ne. Abin da nake so mata su sani, kowane magidanci an ce ya auri abin da ya mai daɗi na daga mata. An ce masana wasalasa waruba, biyu, uku, huɗu, amma sai Allah ya ce fa in hiftun Allah ta adilu fawahidatan. Idan ka ji tsoro kai ba ka yin adalci, ba adali ba ne kai, ka yi guda. So mata su rage kishi. Allah ne ya ce ai huɗu, ba su ba. Ba su da wani ikon hana namiji ya huɗu, matuƙa yana da hali, yana da abinci, yana yin adalci, dole ne ya huɗu. Kana na ƙarshe, ina kira ga mutanen duniya ga baki ɗai, don wannan kafa ta Mai Biredi TV ba Zamfara ta tsaya ba, ban sani ba sai yanzu. Wannan ɗauka da ya watsa na auren dole na Kikalima da sauran ɗauke-ɗauke, an kira ni daga ƙasashe daban-daban da jihohi daban-daban. Muna gode musu, Allah ya saka musu da alheri. Kuma akwai gudunmuwa kala-kala da mutane suke kudurin bayarwa, musamman ta ɓangaren ita Kalima mai magana auren dole da shi yaron da bai da hali. Akwai gudunmuwa. Akwai shugaban ƙungiyar 'yan sanda na Najeriya wanda sun yi alkawalin ba da contributing a matakin ƙungiyar 'yan sanda ta Najeriya. Akwai wani mutum da bai son a huɗu suna ne, yana aiki a kamfanin Dangote, wanda ya gudunmuwa ta ƙashin kai ne, ya alƙawalin gina ma yaron nan ɗaki ciki da falo da toilet a gidansu. Akwai abubuwa daban-daban da ake ta bi. Akwai yau ɗin nan ma ita ta biyu ɗin, akwai Honorable Zaharaddini Kaura, wani SA na Zure, former SA.
Honorable Anas.
Honorable Anas Kaura, former Zure SA na Zure.
A current.
Eh?
Current SA ne.
Current SA ya yi alkawalin yau ɗin nan biyan sadakin wagga ma yarinya ta biyu, ba na Kikalima ba. Kana maman yarinya ta ce ba za ta yi mata kayan ɗaki ba, ya ɗauki ne yin kayan ɗakin gabaki ɗai.
A mai girma Honorable, mutane da dama na son ya waɗanda musamman ake taɓa rayuwarsu su kawo koke wannan hukuma. Idan suna son su sadu da ku, muna son ka faɗa musu namba waya da kuma bagiran inda kuke da dindindin a jihar.
Yau ɗin nan wannan namba wayar da ka sani, wani mutum daga Saudiya ya shigar da ƙara ta a gaban wannan ofis na wani wata mata da ta danhware shi naira 650,000 a garin Kaduna yau ɗin nan. Kuma mun tabbatar mai da ba garin Kaduna ba, muna nan Zamfara, mun yi ayyuka jihohi daban-daban, mun an so kuɗaɗen mutane daga wata jiha an bayan nan jihar ba tare da mun taimako mun aika bisa ga hikimomi na aiki. Saboda haka idan mutum na neman mu, zai nemi mu ta namba waya 081 32494755, 08132494755. Kana muna nan Kambar Plaza a Yar Dole, kusa da asibitin Farida, nan kusa ga masu sai da babura na jihar Zamfara, kusa da Government House a cikin garin Gusau nan jihar Zamfara. Ko muna maraba da kowane irin mutum in dai mai gaskiya ne.
A muna godiya, Kwamarar, da wannan dama da ka ba mu, kuma za mu ci gaba da bibiyar wannan sha'ani domin tabbatar da cewa an kwato ma ita wannan baiwar Allah haƙƙinta, musamman na lahanta ta da an kai an haƙo ne mata jiki ta ko'ina. Muna godiya.
Wannan bai da matsala, a shirye muke.